Aiki Hajjaju.
Ba dai haka gama shiryawa ba.
Wallahi kin san ba na son makara.
In haka ne ka ce na gama a daidai kenan, ga breakfast ɗinka na gama.
Masha Allah, thank you very much, sannu da ƙoƙari.
A'a. Baby, wai dama nan ka sako ka bar ni?
Wallahi kin san kin cika laƙe-laƙe da ni kuma ina da appointment in the next 20 minutes, so I'm rushing.
It's fine. A'a. Zakiya, ina kwana?
Lafiya lau Siyama. Ko da ni ya kamata ma na fara gaishe ki.
Ba damuwa, cikin mu duk wanda ya fara gaida wani duk ɗaya ne.
To shikenan, mai breakfast.
Siyama, ina fatan dai kin gama shiryawa, muna gama breakfast na fita za mu yi ko?
Ina za ku je?
Kin san zan je office, ita kuma tana da lectures, so sai in drop in ɗinta a school.
Oh. Wannan wani irin naci ne Bello? Ya ina matar aure zaka rinka kira na baji ba gani?
Saboda ina so ki tabbatar da idan dai har baki cika alƙawarina ba, to ke ma ba za ki zauna lafiya ba.
Yanzu da a ce Mahmud yana nan, me kake tunanin zai faru?
Ni me ruwana da wani Mahmud? Babu ruwana da shi. Kawai ki cika min alƙawarina. Yanzu wani ci gaba aka samu na fitowar Siyama daga gidan Mahmud?
Assalamu alaikum.
Zakiya. Zakiya. Ya har yanzu baki mana breakfast ba, kin san zan fita office da wuri kuma Siyama ma ta je makaranta.
Hmm? Ke, yau matar za ku fita?
Tare za mu fita mana. Na mota a buɗe ki da Allah ki ɗauko min, akwai files da laptop ɗina, da Allah ki ɗauko min, bari in je wajen Siyama.
Gaskiya gayan nan ya raina min hankali. O sabida za ka je gurin siya ba za ka iya zu.
Bello, lafiya kake kiran matar aure?
Ni ma ai mijin aure ne. Kuma idan har abin da nake yi laifi ne,